Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mahanur. Na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Wace ce ke? In ji mataimakin kwamishina Aisha Umar Jimeta Nur. Wani masifaffen ɓacin rai ne ya kuma cika mishi zuciya tare da ƙura mata ido. Wannan ita ce abar da take mishi iskanci? Tun da aka tambaye ta sunanta, Nur ta shiga jefa mishi tambaya cikin rainin hankali, tare da diska shi a gaban jama'a. Wani irin yanayi yake ji na duhun baƙin ciki. Ya miƙe cikin zafin rai ta ce, "Kun ga abin da nake gaya muku ko? Ba shi da alƙibla, sannan baya ɗaukar ƙaunar gaskiya. Mr. Mahir, ni fa akan aikina nake, don haka za ka iya shafa wa kanka ruwan sanyi. Ka sha ruwan sanyi." Takowa ta har gaban shi tana kallon cikin wani irin murmushin nasara ta ce mishi, "Na ce maka zan ɗauki fansa. Ka ce idan na ɗauki fansa za ka ba ni kyauta na musamman. Mr. Mahir Bayalam, na gama, ina jiran kyautar da za ka bani." Wani irin bugu zuciyar shi take don kamar zuciyarsa za ta faɗo daga cikin shi. Yana kallon ta. Murmushi ya mata sannan ya ce mata, "Zan baki kyauta. Zan kuma ƙara miki kyauta, amma ina jiran ki gama wasanki da kike yi ne, domin ni sunana zaki ne, ni zan farauto kuma na ci na bar wa sauran. Ni sarki ne, idan zan shimfiɗa mulki dole ina buƙatar irin ki. Tun a nan zan gwada wa duniya ina shirye na fara aiki akan iyayen gidanki." Wani irin fusga ya yi mata tare da jiyar da ita ta faɗa ƙirjin shi ta baya, ya kuma kai hannun shi duka biyun ya rungume ta. Ya ɗaura kanshi a kafaɗarta yana kallon mutane. Wani murmushi ya cikin ƙwarin gwiwa saboda yadda ya ga kowa ya razana. Gashi sai ƙoƙarin ƙwace kanta take tana masifa tare da cewa ‘yan uwanta ‘yan jaridu, "Kun gani ko? Kun ga abin da ya taɓa min a gaban ku ma ya yi mini. Mahanur shi ne ya dace da sunanku." In ji wani daga cikin tsirarin mutanen da suke gurin bayan 'yan jarida. Ture ta yi sannan ya ce, "Ku fita ku fice min daga cikin kamfanina kafin ɓacin raina ya ƙwace. Na ba ku mamaki, kuma tambayoyin da kika yi min za ki kuma maimaitawa a kotu, sannan wannan haukar da kike za ki gane ba ki da hankali. Ba dai Aisar Haladu ba, mutumin da ya ci amanar ƙasar shi, wani shege ne ba zai ci amanar shi ba? Ɓace ki bar nan kafin raina ya kuma ɓaci, na ƙarasa kunyatar da ke a gaban mutane." Cikin zunzurutun rashin kunya ta shiga gaya mishi magana tare da tabbatar mishi sai ta gallabi rayuwar shi. Rikicin da ta kai ana riƙe su za su daku, abin ya ba wa kowa mamaki. Yadda Nur take ƙoƙarin sai ta zabga mishi rashin mutunci, shi ma kuma ya rantse matuƙar ta iso gare shi sai ya nuna mata tsagwaron rashin mutunci. Ganin abin ya ƙazanta ya sa aka janye su aka tafi da ita. Wannan rikicin ya zama wani irin rikici don ta kai ta kawo ana fara haɗa sunansu ana fashin baƙi. Kai da yawa mutane suna alaƙanta abin da sunan haɗin Ubangiji ne yake shirin faruwa a kansu. Gidan jaridar ta kuwa sun ƙara mata kuɗi da uban matsayi yayin da suka fara neman buɗe mata ido da kashe ta da kuɗi na bala'i. Abin da ya ƙwace ta a wannan lokacin shine mace ce mai ibada, ba ta wasa da sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar matuƙar ka riƙe sallah zai yi wuya ka tsinci kanka da aikata masha'a da wasu abubuwan da aka haramta su a musulunci. Daga Taslim har iyayenta babu wanda ya wa Nur magana, sai ma jin daɗin da suke ta kwaso ruwan dafa kanta. A cikin sati guda Mahir ya taso ta a gaba, idan za ta aiki sai ya tare hanyar. Idan ta fito za ta yi ta fita da ƙafa. Yana cikin tafiya zai saka a tsare hanyar babu gaira babu dalili. Haka za ta rasa yadda za ta yi, ko ta kira ofis a zo a ko ta kira ofis a zo hana ta yake, idan kuma ta tsare abin hawa ya saka a ƙwace, ita kuma ya saka a hana ta tsayuwa a bakin shagon kowa sai a tsakiyar titi domin kashe hanya da yake. Gefe guda jama'ar gari sun kuma suna musu sunansa a tare, kowa so yake yi ya ga irin yadda suke bala'i. A hankali sunan ya fara yawo cikin bakunan mutane. Mahir yana kuma shirya mata yadda za a kore ta a gurin aikin da take yi domin sanadin abin da ya faru an rufe kamfanin shi. Hakan ya kuma harzuƙa shi, ya yi alwashin sai ya lalata mata komai na rayuwa.
Bai fasa alƙawarin shi da ya ɗauka ba, dan ta nan kawai zai rama abin da ta yi mishi. Yana zaune a ofis ɗin shi yana sauraron hirar da ake da ita wanda yake cike da zallar yarintaka. Uwa uba rashin hankalin da take sakewa. Ana wasa da rayuwarta. Kallon shegen bakin rashin kunya yayi ya ga yadda take magana tana juya shi. Ɗauke kai ya zai kashe TV ya ji ta ba da amsar da ya sa shi miƙewa, domin kuwa an tambaye ta shin haka za ki ci gaba da kallon Mr. Mahir yana hana ki aikinki zuwa aiki? Cikin shashantarwa ta ce ba zai hana ni aikina ba, amma kuma na san shi ma na zame mishi ƙalubale ta kowace fuska domin na san da ni yake kwana da ni yake tashi. Zai ɓata dogon lokaci yana nazarin me ya kawo hakan, amma kuma ba zai taɓa sanin amsar ba. Sabida yadda yake cutar da al'ummomi masu yawan gaske ya sani, sabida shi mutane da yawa sun mutu tare da rasa matasa babu iyaka, da haka na shirya domin na kai shi ƙasa. Insha Allahu next shiri na a kan shi ba zai mishi kyau ba. Ƙura mata ido ya cikin nutsuwa sannan ya ce duk abin da zan mata bai kai wanda ta yi min ba, amma bari na ga ta ina za ta ɓullo min. Tabbas rayuwarta ta shiga rayuwar shi yadda baya tsammani, ta shigar mishi hanci fiye da tunanin shi. A duniya Nur ce kawai ta iya tsayawa ta gaya mishi cutarta kuma bai ɗauki mataki ba. Miƙewa ya zai fita suka haɗu da Taslim wacce take tsaye tana leƙen shi. Ɗauke kai ya yi kamar bai ganta ba har ya isa bakin ƙofa ya tsaya cak. Juyawa ya yi tare da kallonta, takowa ya gabanta sannan ya ce mata, ke ‘yar uwarta ce ko? Jikinta na rawa ta ce Isa, zan ba ki contract. Me kike so? Unexpected ta ɗago kanta da mugun sauri ta ce mishi babu sir. Iya haka ma alfarma ka yi min. Murmushi ya sannan ya ce mata okay, ki san yadda za ki yi da ita kawai ki ɓata mata suna. Sir, ta faɗa a razane, ba za ki iya ba ne ba? Ya tambaye ta cikin tsawa, but dakatar da ita ya tare da cewa bar shi kawai. Sir zan yi wallahi, kar ki soma, ki bar shi zan ɗauki mataki da hannuna. Tafiya ya yi cikin nutsuwa abin shi zai ɗauki matakin da kanshi, don haka ya yi gaggawar dakatar da Taslim. Sannan ya yi tafiyar shi. Ƙarfe 5 na yamma ta fito za ta koma gida, Aisar Haladu ta gani. Ya yi fakin ɗin motar shi a gabanta. Sauke glass ɗin motar ya tare da sunkuyar da kanshi ya ce mata jaruma. Murmushi ta sannan ta kalle shi ta ce barka dai yallaɓai. Shigo mu shiga daga ciki. A'a sir, zan koma gida da wuri ne. To zo na ajiye ki. Babu yadda ta iya amma da ba za ta shiga ba haka ta shiga motar cikin sanyin jiki. Ta zauna ya shiga janta da hira suna tafiya. Kallon ta ya ga tana kallon agogon hannunta. Kar ki damu za mu isa gida a kan lokaci, but me zai hana mu ɗan tsaya na miki take away? Ƙaramin murmushi ta yi sannan ta ce mishi na gode sir. Ko kina tsoro na ne? Ya tambaye ta tare da kashe mata ido. Murmushi ta yi sannan ta ce mishi da ina tsoron ka da ba zan shiga motarka ba. Kawai ina son na isa gida a kan lokaci ne, ta ba shi amsa. Murmushi ya yi tare da fakin a wani gidan sayar da kayan ciye-ciye, kallon ta ya yi sannan ya ce mata zo mu je mu zaɓi abin da kike so. Sir na gode, za ka iya kawo min komai, na gode. Taso mu je, ya gaya mata. A hankali ta fito kamar an ce ta ɗaga idanunta ya sauka a motar Mahir. Gabanta ne ya faɗi don duk sai ta ji babu daɗi. Ba ta son magana yau ɗin nan, a hankali take ɗaga ƙafarta cikin nutsuwa har suka shiga cikin gurin kayan abincin. Suna zaɓa kawai aka kira Aisar Haladu ya ce mata yana zuwa. Ya fita can sai aka gama zaɓar musu abin da za su saya ya tafi. Juyawa ta yi ta ciki ta ga babu motar shi, gabanta ne ya faɗi. Buɗe bag ɗinta ta yi tare da ciro kuɗin za ta biya, kawai ta ji ana mata dariya a gurin. Bata damu ba ta ɗauka just funny suke, tana amsa ta juya. Mahir na zaune abin shi. Wani ɗauke kai ta yi tare da ci gaba da tafiyar ta, sai da ta zo za ta wuce kawai ya saka mata ƙafa. Garin tsallake shi ta zube, da ke siket ɗinta irin mai fensil ɗin nan ne bakin shi. Haka kayan suka watse baki ɗaya. Murmushi ta sannan ta ce mishi wow thanks baby. Sannan ta miƙe abinta. Yana mamakin yarinyar nan, tana saka kai za ta fito wata yarinya ta watsar da yogurt a ƙasar. Gashi shoes ɗinta irin flat ɗin nan ne, zuciyarta na dukar tara-tara kawai ta kai ƙafarta kai. Ji kake su far tana zamewa, siket ɗinta yana yagewa ta baya. Komawa ta yi ta zauna sakamakon buguwar da ta yi a ƙugunta, amma taurin kai ya hana ta nuna fushinta. Hasali ma murmushi ne a kan fuskarta. Dariya suka saka mata, abu ɗaya ya hana ta miƙewa siket ɗinta. Ga shi hijab ɗinta ɗan ƙarami ne ba kamar da da take saka yadi 3.5 ba har ƙwaurinta. Yanzu kuwa ya fi biyu ne, iyakacin shi ƙugunta yake rufewa. Yagewar siket ɗinta kuwa har samanta yake jin shi kuma ba ƙaramin faɗuwa ta yi ba.
'Yar jarida, tashi mana, ko ba za ki iya ɗaukar kanun labarai da yagaggen siket ba ne? Cikin wani irin kuka ta ɗago kanta tana kallon yarinyar da take mata wannan maganar. Hawaye ne suka shiga zubo mata shar. Sa Mahir Hamud Bayalam, shi kenan na ci kuɗina, ku taya ni murna. Ka ce kana son ka ga faɗuwarta, na faɗar da ita har da saka ta kuka. Sa, na gode sosai, Allah ya ji ƙan abbanka guys. Bye. Yarinyar ta miƙe tare da ƙawayenta. Ɗaga mata hannu ya yi. Ɗaga mata hannu ya yi, hannun shi ɗauke da jarida. Ya ci gaba da abin da yake a hankali yana kallonta da wutsiyar ido. Yana son ya ga za ta iya miƙewa ko ba za ta iya ba, so yake ya ga tana da kunya ko ba ta da kunya. Tana zaune a gurin Allah ya kawo ƙarshen rikicin, sai ga wata mata da yaranta sun zo sayan snacks. Tana shigowa ta gano tana kuka sosai, ga mutane na shiga da fita. A ƙa'idar mai idan zai sayi abu kowa fita yake, amma yau da ke ya haɗa mata mugun abu. Ya ce kowa ya zauna kuma a bar kowa ya shiga. Kallon Nur matar ta yi da ke babba ce. Aisha Umar Jibita, subhanallahi, tashi mana. Cikin kuka ta ce mata, ba zan iya ba, siket ɗina ya yage. Kallon Mahir ta yi sannan ta ce mishi, Na zata Mejo an haife shi domin ya kare ƙasar shi da mata da yara ne. Ashe shi kare kimar shi yake? Ashe kare ƙimar shi yake? Na zata bankaɗo abin da yake faruwa zai saka Mejo ya farka daga barcin shi. Ashe shi lokacin yake neman mai hanyar ɗaukar fansa. Amma ba zan maka shishshigi ba. Aida, je ki cikin mota ki ɗauko min zanin nan. Da sauri yarinyar ta fita cikin zafin rai ya fice daga gurin, yana ganin ta yi mishi laifi amma kuma once ana ba shi laifinta. Kawo zanin yarinyar ta yi, matar ta miƙa wa Nur ta ɗaura a hankali sannan ta ce mata, na gode Ummi. Murmushi ta yi mata sannan ta ce mata, idan za ki yi aiki ki fara da bincike, haka zai sanya ki fahimci abin da kike buƙata. Gyaɗa mata kai ta yi, amma ba wai tana jin za ta ƙyale Mahir ba ne, duk da kuwa ta ji shawarar matar, amma tabbas sai ta rama yau insha Allahu. Godiya ta yi mata sannan ta fita. Ko ta kan kayanta bata nufa ba ta bar gurin. Abin hawa ta koma ya kai ta gida, sai dai ta manta bata amshi lambar matar ba. Tana isa cikin ɗakin su don ta ga gidan babu kowa. Ɗauko kayanta ta yi. Ta shiga isar da abubuwan da ya yi mata tana gamawa. Tana gamawa da wasu bayanai dangane da mutuwar. Tare da gamawa da wasu bayanai dangane da mutuwar Badar, tana gamawa ta miƙe ta manta da abubuwan a gurin. Ta shiga banɗaki. Taslim tana shigowa ta ga abubuwan da ta yi ba tare da shakku ba. Ta tattara komai ta tura wayarta sannan ta juya ta yi ficewarta, ba ta tsaya ko ina ba sai falon. A nan ta gaya wa iyayenta abin da yake faruwa sannan ta nuna musu za ta ba wa Mr. Mahir. Sun ji daɗin hakan tare da shirya yadda idan Mahir ya saka aka kama Nur za su ci dukiyarta a ruwan sanyi. Har Nur ta gama abubuwan da ta zo ta ɗauki abincinta ta bar su zaune. Kwashe kayan da ta yi ta rufe su a cikin lokar gadonta sannan ta kwanta bayan ta idar da sallar isha'i. Da early morning. Ta shirya zuwa gurin aikinta inda aka ba ta labaran safe. Abin da ta fara shi ne tabbatar da labarin mutane saɓanin da Mahir ya sallama ba tare da biyan su haƙƙinsu ba har aka yi hira da su. Sannan ta kuma sakin bidiyon cin zarafinta da ya yi a gurin cin abinci. Sannan ta kuma kira ga hukumar kare haƙƙin ɗan adam da su shigo cikin al'amarin matar. Sannan ta kira sunan Mr. Nazir a matsayin wanda yana sane Mahir yake aikata wannan abin bai dakatar da shi ba. Da a ce mata ne to babu makawa sai inda ƙarfin shi ya ƙare.
Tana gamawa ta fito tare da miƙa wa manaja sauran takardun da ta gama karantarwa. A cikin ɓacin rai ya ce mata, ke wace irin sakarya ce? Wa ya aike ki kiran abokin cinikinmu, Mr. Nazir Abu Aswad? Kin san gudunmawar da ya ba mu kuwa? To ki yi a hankali da rayuwarki domin duk abin da kike ana kallon ki ana bibiyar motsinki. A matsayinki na ‘ya mace baki san komai ba sai rashin kunya da mutunci da cin mutunci, san baki da kamun kai, kin zama kamar wata karya, ke kullum kina haushi da namiji a tsakiyar hanya. Ya gaya mata magana sosai wanda ba komai ya ja mata hakan ba sai ɗan neman ta da yake yi. Sai dan neman ta da yake yi ta ƙi amincewa, kuma dama ita ce bata san ƙudurinsu ba. Aiki suke da ita kuma bata sani ba. Cikin sanyin jiki ta bashi haƙuri sannan ta wuce tare da barin ɗakin labaran. A hankali maganar Badar yake dawo mata, amma da ke bata mai da hankali a kan shi ba ta share abin. A can kamfani kuwa Taslim tana kallon lokacin da Mahir ya wuce, don haka bayan wani lokaci ta juya ta bi bayan shi, yana tsaye tare da juya bayan shi. Ta shiga da sallama kamar muminar gaske, cikin wani yaudararren murya ta ce mishi, "Sir." "Get out," ya daka mata tsawa, "don Allah ka tsaya. Na samu Na samu mai ɓata maka suna da na kamfaninka. A zafafe ya juya tare da zuba mata jajayen idanun shi, miƙa mishi wayar ta yi tare da fita daga ofis ɗin shi. A hankali yake duba hujjojin da ta haɗa tun daga ranar da ya ganta. A nan shi ma sai da ta rubuta sannan ta kuma haɗa wasu bayanai na musamman. Can ya kira wayar sakatariyar shi ya ce a kira mishi Taslim ya ji daga bakinta wace ce take mishi wannan aikin. Bayan ya kwashe komai sannan ya tura a laptop ɗin shi, sauran kuwa ya bar mata domin yadda yake ganin ta za ta iya rawar kai, za ta iya ba wani labarin. Don haka tana shigowa ya shiga tambayar ta cikin hikima tare da ba ta guri ta zauna a gaban shi. Ai kuwa ta suka yi mishi iya yi da rawar kai tare da ba shi labarin abin da ya faru, tare da tabbatar mishi da No ce take mishi wannan zagon ƙasa. Murmushi ya mata tare da cewa, "Na gode sosai, amma baki ba wani ba ko?" Sa ai ba zan iya ba wani ba sai kai. Domin na fi yarda da kai akan kowa, shi yasa ban yi irin abin da wasu jahilai suke ba, na ba wa wasu sirrinka. Murmushi ya sannan ya kau da kanshi, yadda take abin takaici yake bashi. Tana abu sai ka ce macijiya, san ba ta da fasalin mace sai ka ce one. Ok, za ki iya tafiya, thanks. Wani fari ta da idanunta sannan ta miƙe tare da barin ofisin. Tana fita ya kira Nazir ya ce ya zo maza. Can kuwa sai gashi ya zo cike da ran shi. Ran shi a ɓace, juya mishi laptop ɗin yayi yana wasa da wani abu akan tebul ɗin. Aisha Umar Jimeta ita ce ta haɗa wannan bayanan kuma dole na mata rashin mutunci. Me yasa ka ɗauki zafi da yawa, Tiger? Ya tambaye shi a sanyaye. Cikin fusata ya miƙe domin ya kasa riƙe fushinsa, yana kallon Mahir da hankalin shi kwance. Me nawa da za ta min sharri? Yanzu na gani a labarai wai da ni a cikin masu sanya ka aikata duk abin da kake.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.